Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wacce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke kawo masu ruwa da tsaki mu kuma ba su dama domin tattauna maudu'ai daban-daban waɗanda suka jibanci al'amuran yau da kullum na al'ummar jihar Zamfara, musamman abubuwan da suka jibanci sha'anin harkar siyasa, shugabanci da kuma al'amura waɗanda su suka dabaibaye al'umma dare da lokaci. Mu kuma ba su dama domin fashin baki da ilmantar da al'umma akasin yadda kila su al'umma suke kallo al'amura. Muna cikin rikita-rikitar siyasar jihar Zamfara. Kwana 2 zuwa 3 nan 'yan siyasa sun yi ta zuwa ɓangarora daban-daban, ɓangaren PDP da APC ma ɓangaren tsohon gwamna Abdulaziz da ma ɓangaren gwamna. Kowa ya zo ya faɗi albarkacin bakin shi, musamman akan al'amurra waɗanda suka jibanci makomar siyasar jihar Zamfara. To sai dai hirar da ta ɗauke hankali, musamman ta ɗauki hankalin ɓangaren gwamnati, shine bayanai da shi Shatiman Rijiya, wato sakataren jam'iyyar PDP, ya zo a wannan ɗakin shirya ko kuma shirya shirya shirarwa na ita wannan tasha. Ya yi ƙorafi, ya yi zarge-zarge da dama waɗanda wasu gwamnan ma ya zarga kai tsaye, wasu kuma 'ya'yan jam'iyya, wanda ana ganin cewa akwai buƙata a zo a maimai da martani domin yi ma al'umma bayani haƙiƙa yadda al'amari suke, akasin yadda shi Shatiman Rijiya ya bayyana su, domin ilmantar da al'umma gaskiya abin da ke faruwa. Shatiman Rijiya ya yi maganganu akan yadda aka yi shigowar Bello Matawalle a PDP har ya tashi, da kuma makomar shari'un da su suka shiga suna kalubalantar canjin shekar gwamna Bello Matawalle daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Kuma kun ji matsayar da ya faɗa kaɗa cewa wagga shari'a tabbas ba za ta bar Bello Matawalle ba a matsayin gwamnan jihar Zamfara a ra'ayin shi. To kuma dai haka yasa kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris, ya yi tattaki domin walwale mafi yawancin kalaman Shatiman Rijiya da kuma wasu al'amura waɗanda suka jibanci siyasar APC kafatan, la'akari da cewa jam'iyyar tana gab ga zuwa babban zaɓen ta, wato National Convention. Mai girma kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, muna maka barka da shigowa wannan ɗaki.
Malam Anas, ina godiya bisa wannan dama da aka bani a wannan kafa.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci shirin tare da abokiyar gabatarwa ta Saratu Muhammad, kuma kai tsaye za mu shiga cikin gundarin shirin. Allah ya taimake ka, ka saurari kalaman Shatiman Rijiya ƙarara. Kuma babban zargi wanda ya na cewa in akwai cin amana wadda suke ganin mai daraja gwamna ya ma jam'iyyar su ta PDP shine ya tuna lokacin da suka tsaida shi takara ko kuɗin sayan fom bai da. Yana magana cewa gwamna Aminu Waziri Tambuwal da ran shi yana ji shi ya ba da kuɗi sama ga naira miliyan 40 aka saya musu fam na takara daga gwamna haɗin majalisun jiha. Shin hankali na ɗaukar wannan kalamai a ce mutum ya hito takarar gwamna bai iya sai maka ne fam na naira miliyan 30?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komi, mai yadda ya so lokacin da yake so, mai raya da kashe, ya azurta da talautawa, wanda a cikin kudurarsa da iradarsa da zatinsa ya maraye mu albarka har muka zo muka halarci wannan shiri a wannan gidan talabijin mai albarka a wannan rana. Kuma kamar yadda kai tambaya, wannan tambaya dai bai kamata da in karɓa tambayar ba ne.
Amma akwai buƙata ai, tana da nauyi.
amma Matsayin al'ummar jihar Zamfara da muhimmancin su da muka sani, da kuma su ne ke nuna alƙiblar siyasa ka matsayin shugaba da kuma su, zan yi magana kaɗan daga cikin wannan. Domin abin da ya sa ban so yi magana da lokacin da suke wannan magana na fom, ni ba na jam'iyyar PDP. Ina jam'iyyar APC, kuma ina cikin G8 wanda muke gwagwarmaya a wancan lokaci. Amma daga bisani kafin zaɓen gwamna muka yi ittifaki muka haɗe, muka ce to duk wani magoyin bayan tafiyar mu, wadda a wannan lokaci gidan Malam Wakala, tsohon mataimakin gwamna, da shi kansa da kowa, muka ittifaki cewa mu je mu mara ma mai girma gwamna Honorable Dr.
tsallako zuwa
Bello Matawalle Maradun. Don haka duk wanda ke ɓangaren PDP ya zaɓa a zaɓen gwamna a wannan jiha. So amma kuma idan ka dibi maganar tashi, ka san ba abin mamaki ba ne idan wani ya wata magana, domin idan mutum zai mutu ka sa igiya ka ɗaure shi, Allah baka isa kana shi shura ba. Ka gane, mutuwa ce ta riga ta zo musu a siyasance. So don haka Duk inda ka ɗaure rago ka yanke shi, billahi la ilaha illahu, sai ya shura. Idan duk abin da ke gefe da ruwa da menene da bokiti da menene ka auna ka gani.
Komai sai jini ya
Komai sai jini ya watsa ma.
Subhanallah.
Sai dai a wanke, domin ba matacce ba ne wannan, rayayye ne. So abin da yake faɗi na maganar sayan fom, mu ɗauka ma maganar shi, cikin maganar shi zan yi maka analysis. Ya ce gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal shi ya ba da naira miliyan 43.
Shi ya saya ma 'yan Da uku.
Ya ce da su aka sai ma gwamna fom na takara, da su aka sai ma sanatoci uku takara, da su aka sai ma reps guda bakwai fom ɗin takara, da su aka sai ma 'yan majalisun jiha 24 fom ɗin takara. Wanda ga abin da ya faɗa, ya ce gwamna naira miliyan 20 zuwa 30 ne kuɗin, har expression of interest da nomination form da komai. To idan ka ce ni ka cire miliyan 30, an sai ma gwamna miliyan Kaga saura miliyan 13.
Saura miliyan 13. Ga amount
ga amount ɗin shi da ya faɗa. To sanatoci guda uku ke gare mu, ya ce kowane sanata kuɗin 4.3 ne.
Kwarai kuwa.
Idan ka haɗa 4.3 zai baka 2.9.
To kaga an sanar da saura miliyan 1.
Miliyan a 100,000.
100,000.
100,000 ta rage cikin miliyan 43.
So sai House of Reps guda
To House of Reps ya ce su bakwai ɗin nan kowane su an sai mashi form akan 2.5 million. Idan ka haɗa 2.5 million times 7 zai baka 17.5.
Sai 'yan majalisu.
Kaga 'yan majalisu Su 24, ya ce kowane an sai mashi form akan 1.5 million.
na jiha su 24.
Idan ka haɗa kuɗin zai baka 36 million naira.
Put together.
In ka haɗa su put together zai baka 96.3 million.
Hey.
To in kai minus 43 out of 43, kai minus ɗinta out of 96, har yanzu akwai balance na 53 million naira. To su da aka samu 53 million naira da aka sa aka cika aka sai form ɗin?
Tunda ba wai ba an ka ba su ba.
Tun da ba wai ba aka bayar ba. To kaga wannan magana ta nuna cewa ya rasa abin da zai faɗa. Don haka idan bai zo ya faɗi maganar da ba ita bace, ya zo ya ƙarya, ka gane ko? Domin wannan duk mai hankali ya saurari interview, ya dibe ta, ya haɗa kuɗin, zai baka naira miliyan 96.4.
So don haka yanzu yanzu ya gane yana ga samu
Idan idan aka samu 53 miliyan da aka cika aka sai fom ɗin.
Gaskiya.
Ka gane Hausa?
To amma mu je ga gundarin magana. Yanzu ana iya dubin ɗan takarar gwamna a cikin hawa.
Kafin wannan, gwamna ya faɗa da kanshi, ya ce duk wani babba a PDP a jihar Zamfara babu wanda ya ɗauko naira ɗaya ya bashi lokacin da yake kamfen. Ya ce mutum ɗaya ya bashi gudunmuwa, Alhaji Hamisu Habibu Kasuwar Daji, shi ya kawo mashi naira miliyan 5 har gidan shi, ya ce mashi ga ya ƙara ya kamfen.
Chairman na NURTW yanzu ko?
Chairman na NURTW. To waɗannan uwayen gidan nasu suna nan zaune, sai su zo su ce mun baka naira miliyan kaza ka yi kamfen, ko kuma mun baka miliyan kaza.
Kamar yadda shi yanzu ya zo yanzu.
Sannan idan ya zo maganar Aminu Waziri Tambuwal, da Aminu Waziri Tambuwal da mutum da abokanai ne har yanzu har gobe da za su jam'iyya ɗaya.
Tunda sun zama majalisa tare.
Sun yi zama majalisar tarayya. Shi mutum yana shugaban masu tsawatarwa a majalisa, sannan ya dawo kuma yana ciyaman na kwamitin tsaro da asiri na ƙasa, wanda shi kuma Aminu Waziri Tambuwal yana kakakin majalisar dokokin ƙasa. Sannan a ɗauka ya ce bai da kuɗi misali, gidan da yake da shi a Gusau na waye?
Nashi.
Aminu Waziri Tambuwal ya bashi kuɗi ya gina, ko uwayen gidansu da suke tunƙaru suka bashi kuɗi ya gina? Sannan ko da mutum ya zama gwamna yana da gida a Kaduna.
Yana da Abuja.
Yana da Abuja. Kuma duk inda yake da gidajen nan wurare ne tsadaddi a kowane gari in ka shiga. Sannan ko da ya zama gwamna, akalla bai rasa mota wadda ta hawa da ta kai 3,000 da wani abu.
Ƙwara dubu.
Ƙwara 3,000 ajiye a ɓangare daban-daban. Idan ka je kamfanin shi na Dalcha kawai wanda ke Kaduna, akalla in za ka yi ma wannan kamfanin kuɗi, akalla sai ya kai naira biliyan 30, ko kana so ko ba ka so. Wato ya gane da su yake magana. Ita siyasa in ka shigo kowa na iya ba gudunmuwa.
Reko.
Wannan is normal. Ne in na fito ina takarar gwamna, Anas abokina ya ga mai ɗauko kuɗi ya kama ya ce ga tashi gudunmuwa, domin ne yana son ya taimake ni, ya nuna yana tare da ni.
Amma maganar sayan fom, ya zo ya nuna mana Matawalle shi ya bank draft through Aminu Alƙali. Aminu Alƙali na nan da ran shi.
SASDG.
Yes, shi ya bank draft da kuɗin shi daga account ɗin shi, ya draft ya sai ma duk wani mai takarar gwamna a jihar Zamfara da ƙarshen PDP, ya sai masa fom.
Kana ta ƙare. Shatima Yanzu yana.
Sannan kuma ya fito ya kawo mana bank draft ne suka sai Matawalle fom. Ai draft ake yi.
Ƙwarai ko.
Sannan da sun san Matawalle bai da kuɗi ba zai karɓi ba su shi takara ba. Ai ɗan takarar sun fito gaba ɗaya sai suka auna su. Shi in bai san waye Ali Gusau bai san Ali Gusau, wallahi ba zai yadda a tsere ɗin takarar da bai da, don babu hurumin da inda mutum da zai je mashi shi ba zai sani ba.
Amma ka ga kalamai ne cewa wai gwamna ya musu balulluɓa, ya ce yana da kuɗin kamfen, sai daga baya sun haɗa da su.
Su suka ba shi kuɗin kamfen? Shi nan duk za a tafiya kamfen sai an ba shi kuɗi, ya sha mota ce mai da yara wanda yake zuwa da su kamfen. Inda yake sa hannu ya karɓa yana na aji.
To mu je, hajiya.
Rijiya ya zargi cewa kun bai wa 'yan majalisun jihar Zamfara kuɗi domin su tsige Barista Mahadi Ali Gusau, kuma suna da hujjar da za su ko dogara da ita domin har hotuna suna da shi. Me za ka ce akan wannan magana?
Wata magana ba magana ba ce mata.
Amma akwai san shi a don su mun zargi cewa sun ba da ya ce to dala ce an ka canza a kai gidan su ana rabu.
Eh, amma
Bari ka ja ba su suka ba da kuɗi suka zaɓi yan majalisa, ana jin guda takwas ne ko tara?
Takwas.
Takwas ta hannun ɗan majalisa Sale Zurmi, wanda ke wakiltar Zurmi ta gabas.
Ta gabas.
So suka ba da daloli aka bayar.
Dala miliyan sha tara, dala 17,500.
Aka ba kowane ɗan majalisa.
Lokacin miliyan 10 yadda
So suka zo ɗan majalisar nan, ɗaya daga cikinsu wani Honorable Tukur Tukur Bakura, ɗan majalisa mai wakiltar Bakura, ɗauki kuɗin ya kai su abin nan anti corruption, ya ce yana so a bincika ga ɗan majalisa wanda ya kawo musu kuɗin nan tare da shi, wanda shi ya sa wani ɗan majalisar ya gudu ya tafi shi ya bar jiha domin ya kawo cin hanci a majalisa wanda ya sa a dokokin ƙasa, ya sa a dokokin jihar Zamfara, ya saba ma tsari na siyasa.
Ya ta ce
So kaga wanda aka establishing facts kan shi, kai ka bayar da kuɗin nan kai aka zai zama ya speculations ba. Don haka su kawai sun fito ne, abinda suka yi ne suna kallon cewa ya ba su ruwa, ya ba su matsala. Don haka abinda suke so su kware kan shi ne su yi ƙarya da yafi. Mu kuma abin da za mu a siyasance a jam'iyyar APC, billahi la ilaha illa huwa, mun san duk abin da muke gobe kiyama Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye mu.
Yanzu da mutum zai da mutumin da ce suna da
Ba da Allah ƙarya ce ya haɗu ne kan maganganu na siyasa. Babu wanda ya je gidan kakakin majalisar dokoki aka ba shi ₦5. Balantana ya amma maganar kuɗi ko wani abu. Abin da ke faruwa, sun ji zafi 'yan majalisar dokoki sun yi ayyukansu wanda dokar ƙasa ta ba su. Majalisar dokoki ita ɗaya ce a Najeriya ke da hurumin tsige gwamna ko mataimakin gwamna idan ya laifi. Wanda kuma ƙarƙashin doka ta yi sashe na 188 ya ba ɗan majalisar dokoki na kowace jiha a Najeriya dama na tsige gwamna ko mataimakin gwamna idan ya laifi. Kuma hanyoyin da ake bi a tsige gwamna shine za a rubuto formal petition a gabatar da speaker, wanda chairman House Committee on Public Account, wanda yake shine mataimakin shugaban majalisar dokoki, Honorable Musa Musa Dan Kuzu, shi ya suka rubuto wannan petition suka wata mai girma kafin majalisa. A majalisar dokoki ga doka abin da aka ce shine sai a je a kai shi a zauren majalisa a karanta ga shi ne kuduri aka karanta. Cikin ɗan majalisar da ke akwai ɗan majalisa 18 suka yarda na cewa lallai a bincike wannan zargi na magana impeachment ɗin, sannan kuma a yi ƙoƙari a bincike a tsige shi. A suka adoptin wannan abu. Doka abin da ta ce, idan sun adoptin wannan, so sai tura ma majalisa, su tura ma alƙali alƙali, wato mai shari'a da su kula.
Kuma wanda sa kwamiti.
Ita kuma ta sa kwamiti. Wannan kwamiti kuma independent committee aka ce, babu ɗan jam'iyyar APC, babu ɗan jam'iyyar PDP, babu wani wanda ko kuma ɗan jihar Zamfara. Abinda kawai ake so daga cikin kwamitin, mutum ɗaya zama wakilin al'ummar jihar Zamfara ya gani aka yi. Wanda mai shari'a, wannan tsohon alƙali a jihar Kaduna, wannan Justice Soba Tanko Soba, shi ya gabatar da shi, ya jagoranci wannan kwamiti. Kuma suka bincika wannan kwamiti, suka sa ita majalisa ta yi serving ɗin tsohon mataimakin gwamna da notice of impeachment kamar da doka ta tanada.
Wani kullum da ya yi press conference ya ce shi ba zai zo ba, ba zai turo lauya. Kai ne ake zargi, ka ce ba za ka zo ba ka kare kanka, kuma ba za ka turo lauya ba, ka tabbatar da laifin ka.
Kayan abin take.
Wannan kwamiti suka zo suka zauna, abin da ya ce idan suna gama bincike suka kira duk wanda ya kamata su kira, duk wanda ya kamata a kira ya zo ya ba da bayani na cewa eh, wannan allegation din gaskiya ne, sun zo sun testify before the committee. Kwamitin nan ƙarfin Tanko Jeremiah Justice Tanko Kosoba suka gama abin da aka ce idan sun gama da dokar 1999 as amended constitution cewa kada a maida ma chief judge, a kai ma kakakin majalisa, wanda wannan suka ɗauka suka kai ma kakakin majalisa na jiha, wanda kakakin majalisa ya karɓa. Da kakakin majalisa ya karɓa, sai kuma suka koma a majalisa suka yi zama inda ɗan majalisa kwara 20 suka yi voting na adopting report. Da suka yi adopting report ɗin, sannan aka yi moving na motion cewa a tsige shi domin ɗaya da ake zargin sun tabbata, wanda aka yi moving a majalisa, a jerin majalisa, a gaban dukkan majalisa, ba ɗan majalisa da baya, sai wanda bai da rai kuma wanda bai da lafiya.
Suka yi nuna
To suka zo suka yi wannan a zauren majalisa, suka yi voting, daga nan ne ya zama cewa an tsige shi, domin duk dokokin da ake bi an bi, wanda dokar ƙasa ta bayar, wanda majalisa ta bayar. Wannan shi ne wannan aiki da dokar majalisa, dokoki ta ƙasa a kowane ɓangare, wanda wannan ya tabbatar da cewa ya ce kuma ya ce shi kenan har abada.
To amma yanzu tun da ka fito da wannan, shi abin da yake magana fa, ko kuma bari ta ji akwai zargi bayan ma wanda ya yi majalisa a matsayin ina na yawan da ya mahukuncin jiha.
Eh, ina gaskiyar zargin cewa kun baiwa ne menene mai shari'a ne ko? Kun baiwa mai shari'a babban jojin jiha kuɗi cin hanci domin tsige Mahadi.
Amma duk magana ɗaya ce yake kanta.
Bayan yan majalisa ya ce kuma jagoranci mata petition a NGC ya faɗa.
Ai shi ya ba In ya mata da petition, ai kuma da gudu ne petition, amma ai bincika ake. To ya sani ne learned institution ne ba ma'aikatar shari'a, ba ma'aikatar ce irin tasu ba, ba irin jam'iyyar PDP ba ce ta kirkaka. Ya dubi masu skula inda ya san tarihin ta ma a shari'a, shi ya zai wannan magana. Tun da ta fara shari'a a tsohon jihar Sokoto har yau da kuma tana cin joji a jihar Zamfara, ba a taɓa samun ta da matsala wannan ta ɓangaren alƙalanci ko na cin hanci ko na zalunci Ko na shari'a kan tsaye.
ko na shari'a.
Wallahi tallahi da Kulu Aliyu ta sa akwai matsala, na rantsi da Allah ba za ta shiga ciki ba. A Najeriya tana cikin chief judges da ake respected a ɓangaren shari'ar Najeriya. Mace ce tsayayya, kuma duk abin da ta sani wannan ya saba ma doka, na rantsi da Allah ba za ta shiga cikin shi ba. To sannan ya ba da kuɗi wato ka gane, kamar yadda na gaya maka ne, sun mutu ne a siyasance, an kashe su a siyasance, shurawa ne suke ko ina yanzu.
So shirye-shirye ne suka
Sun ce kakakin majalisa, sun ce gwamna, sun ce chief joji, sun ce yan sanda, sun ce yan jarida, kai babu wani a jihar Zamfara wanda su ɗan biyu da zarga ba.
To amma yanzu ya ce duk wanda irin da kuka fa a abin da ya faru idan ya haska muku, kuma yana da yaƙini ya tafi kotu ya ji irin wurin inda alƙali ya ba lauya kuma ya tsoje kuma na cewa ma ya kuma ƙoƙarin da yake da shari'ar nan don ya san ba da sa.
A ta bakin shi Tina Rijiya, har alƙali ya ce ya bashi 8 ga wata ko ya gyaro kurakuran da ce akwai ko babu. Shi yana cikin kotu ya ji na kunne ne cewa 8 ga wata dole a yi adopting address. Abinda ma ya faɗa kenan kai tsaye. Shi ina gaskiyar cewa lauyan gwamna Matawalle ya faɗa ne cewa ba zai kai nasara ga wannan shari'ar ba?
Tallahi billahi al'azim Martina Rijiya bai kotu.
Baka gan shi ba kai da Ba yadda.
Wallahi bai kotu. Mun tafi Federal High Court na Central Area. Kana ji? Muka shiga don shi wannan mai shari'a da court 6 yake. One of the judges ya yi retire, proceeding on retirement, sai aka yi moving din shi da court 5 inda wannan case ɗin yake.
Na gane.
Ya yi wancan judgment ɗin.
Sai kuma aka dawo da shi court 5.
Sai da court 5, don haka zai ci gaba da wannan case ɗin. Ka gane?
I understand.
So irin babba ko shugaba, ina kallon ba daidai ba ne ya zo ya karya.
Ka gane?
Na'am.
Akwai ƴaƴa, akwai jikoki, akwai surukai, akwai ƴan uwa, akwai ƙanne. A matsayin shi shi Shettima Rijiya ya zo da irin kafar yaɗa labarai ya faɗi abin da ba shi ne, ina ganin ba daidai ba ne.
Kuskure.
Ya gane cewa za a ban ɗiya da kowa tarihi. Wallahi tallahi billahi azim bai kotu, ni wallahi ina kotu.
To ina magana cewa da alƙali ya yi wani Mike gaban kotu?
Abin da bai ma sani ba, lauyan su Okala.
Eh, Emmanuel Okala.
Emmanuel Okala SAN, shi ya tashi ya gaya ma mai shari'a cewa jiya aka yi serving ɗinsu da notice ɗin Reply ɗin Mike Ozekhome, don haka ko karanta shi ba su yi ba, don haka yana neman a ba su 2 weeks.
reply ɗin shi. Tun da rubutu ne sai sun reply su.
Rubutu ne ko sun rubuta sun reply. Sai mai kare INEC ya tashi ya ce shi ma jiya aka yi serving ɗinsu, akwai first, second and third respondents.
Respondents.
Su ma suka nemi cewa suna son a ba su dama domin su reply, je suka yi receiving wannan abin da appropriately. Sannan first respondents ɗin shi ma ya tashi muke kare jam'iyyar APC, ya ce shi ma Mike Ozekhome da ya tashi ya ce shi da alƙali ya tambaye shi, ya ce shi bai da objection ga abin da suka nuna, a ba su dama su je su rubuto domin shari'a ta ba su dama.
shi a
Shi mai shari'a shi ya ce to wannan ya nemi sati 2, wannan ya nemi sati 2, don haka sai ya ƙara ta mai da ita wata ɗaya, ce ya mai da ita 7 ga watan 4 da za a shiga. Ba 8 ga wata ba ne.
7 ma ne.
7 ga wata ne. Ka gane?
Eh.
Sannan abin da bai sani ba ya sani, dokokin Najeriya abin da suka ce, babu doka ɗaya wanda ke cire gwamna don ya ta jam'iyya ko ba ta jam'iyya ba. Saboda kafin ka je ko wani abu sai an fara amfani da constitution na ƙasa. Constitution na ƙasa, fundamental human right na kowa ya ba shi dama ka shiga kowace jam'iyya ko wace ƙungiya matsayinka na gwamna a kowane lokacin da kake so.
Sashi na 40.
Sashi na 40 shi ma da wani. Sannan gwamna nawa ya ce ta jam'iyya? Aminu Waziri Tambuwal daga APC yake koma PDP. Gwamnan jihar Benue Samuel Ortom, APC to PDP.
APC to
Gwamnan jihar Edo Obaseki, Godwin Obaseki, APC to PDP.
Obaseki.
Dukan su ba gwamnoni ba ne?
Gaskiya.
Ka gane? Sannan da yake magana, ina jin wato baya biye da mami ake yi. Ita 'yan majalisar dokoki aka ce suna iya fita idan akwai crisis a jam'iyya. Ya manta yana ciki, sun je kotu, kotu biyu aka kai su ƙara kan shugabanci na jam'iyya a jihar Zamfara. Na farko, duka yaran biyu suka zo kai forming ƙungiya, suka ce sun buɗe factional office Na PDP a jihar Zamfara a Panama Plaza.
na PDP. Reko.
Ƙarƙashin wani yaro wanda ake cewa Bilyaminu Badarawa, wanda yaron ne shekarar shi 27. Ranar 30 ga watan 4 na 2021 suka buɗe ofis ɗin.
Kuma ya ayyana kai ne.
Kuma ya ayyana kanshi a matsayin shugaban jam'iyyar PDP A jihar Zamfara, da sun bai kuma ɗan wurare mai katako lokacin yana chairman na PDP a jihar Zamfara.
Na jihar. Kaga akwai crisis ke.
Wannan ba crisis ba ne?
Reko.
Sannan the same thing ga watan 6 na shekarar, the same irin rana ta 30 ga wata, shugaban Otu Secondus ya ce ya rasa dukkan structure Ta PDP a jihar Zamfara, ya rushe ta domin akwai crisis.
ta PDP.
The same Uche Secondus ya ce a national headquarters ta PDP suka rarrabu. Wannan suka kai shi ƙara, shi ma kai ƙara. Har yanzu ƙarar Uche Secondus tana nan a Supreme Court. Har yanzu wancan rigimar da ake tafi da yanzu ba a gama ba, don ya ce har yanzu shine shugaba. Har aka zaɓi ɗauki Ayuba, har yanzu crisis ɗin da ake a kai kenan. Wato ya gane cewa fa siyasa a Najeriya ta canza salo, ta ɗauki mataki na masu ilimi waɗanda ke yin ta, sannan kuma ana yin ta ne bisa ƙa'idodi da dokokin ƙasa. Ba abu ne wanda kawai in zai zauna cikin gidana, kamar shi yanzu ya je ya sha kunun shi, Ba zan faɗi sunan iyali ba. In ta bashi kunun tsamiya da ta bashi ya sha da ɗan ƙosai ne. In ya fito kawai sai ya zo ya hau Ya hau layi kawai ta maganganun da ba su ba ne.
Sai ya caji.
Eh? So da Allah in zai yi jawabi ko kuma an ciro ce zai yi magana, da Allah ya riƙa gane wace magana ce kamata ya da bata kamata. Domin ita siyasa, duk abin da ka faɗa akwai masu sharhi, akwai mutane da suke kallon me kake faɗi, shi abin nan ya yake.
To, kamin mu shiga tsundum cikin baki da sauran tambayar shi
Ina son tambaye shi na gaskiyar zargin na petition ɗin da ake tunanin Shettima rubuta.
A ok, petition da ya ce ka rubuta mashi wai kana nemo ya dawo maka da mota, amma ya ce ka jahilci yadda aka ba da mota, ka je ka tambayi mai gidanka, shin fati yadda mota ko shi ba mota kyauta? Na kuma cikin bayanai ne ya ce shi Matawalle mai daraja gwamna ya ce mai ina tsohon motar kada ka kashe wurin kamfen ɗina, duk zai je kamfen ɗin gwamna galan uku ya zuwa mata 4 gwamna ya ce na baka mota kyauta, ba fati ba ba a ta bakin shi.
Ni ga sa abin da sabon biya da shi da yawa, har yanzu mu yake da aiki.
Shiwa?
Shi Shatima Rijiya.
To PDP kuka?
A PDP da shi da ciyaman ne. Shi Shatima Rijiya duk wata muna kan shi naira miliyan 1 na aikin da yake yi.
Wannan fa zargi yana jin kawa.
A to ƙarya na faɗa, naira miliyan 1 yake bashi.
Albashi?
Barai muke bashi su kashi, ya san inda muke haɗuwa da shi.
Ƙwarai, babban magana. To wannan zargi ne da yi ne.
Muke bashi, ya ce mu gashi a jam'iyyar PDP zai yana aikin da ya kamata ya yi. Duk wannan abin da ya zo yana yi.
Wallahi to fa.
Sannan shi kanshi ciyaman da yana bashi miliyan 2 wata.
Shi kana bala man To siyasa ba tabbas.
Kala da yana ne. Eh.
To amma suna jin ka, kuma ka san zargi ne babba, shugaban jam'iyyar da sakataren jam'iyya ko zargi kuna biyan su albashi.
Ha, ba bare su muke ba. Ka san shi Bala da tsohon chief staff ne na gwamna.
Ƙwarai ku.
Ka taɓa ganin an ba wanda ba aminu na chief staff?
Bai yiwa.
Ko da ka ya ta yi.
Babban magana. To yanzu ina gaskiya cewa wai ka tilasta ya dawo da mota?
Sannan shi Shatima ya sani ni ke ba shi miliyan 1 duk wata.
To fa ga magana ta ka ta nauyi. To yanzu ina gaskiya cewa ka zo ku ya dawo ma da mota?
Ni da bashi ba ta ya da mota ba. Takarda ofishin sakataren gwamnati suka rubuta mashi cewa ta motar da aka bashi, allocation da aka bashi da inda ya sa hannu, aka ce an ba da ita domin a aikin jam'iyya da kuma tarukan gwamnati, idan yan jam'iyya za su je yi amfani da ita. Ina motar da suka bashi da musu da motar su. Ni ne zai sa na in koma in bi Shattima Rijiya kuma maganar mota, wanda yana da halin bashi mota zan bashi mota. Eh, wato ya kan kamata mutane su riƙa gane, riƙa ganewa.
To.
Ni in bi shi na maganar mota ne.
To yanzu kamin mu shiga cikin matsalar jam'iyyar, akwai tambaya guda. Ya yi wani kakkausan zargi fa tuwar closing na interview ne cewa mai daraja gwamna ya naɗa kwamiti na a roƙi shugaban jam'iyyar PDP Matawalle na son ya dawo jam'iyyar PDP. Na ce na yana da hujja ce na da su ni a gaskiyar cewa kuna son koma PDP, jam'iyyar da kun kai yarhi kun kai wace ne ta.
Shin ba ya faɗi labarin shi ba?
Eh, amma ai masu kallon mu da sun kaje wani zancen akwai buƙatar ka wayar musu da kansu gaskiyar zargin.
Shin yanzu mutum da shi a chairman na accommodation na convention na APC na ƙasa?
Nasa kwamiti na accommodation na
Wannan kada ya isa mutum ya gane me ake ciki. Bari ka ji.
Ya ce wani koyi kadi zai haɗu suna wanda kun ka tura.
Haba, in bai zo nan ya faɗe su ba, ya tabbata makaryaci nan da a jihar Zamfara.
Shikenan.
Kana ji?
Shikenan.
In dai bai zo nan ya faɗi sunayen da aka tura ba, Mutum uku, to ya tabbata number one makaryaci a jihar Zamfara.
mutum uku ɗin da ya ce. Su shikenan, ina Ƙwarai.
Kana ji? Wato bari ka ji. Ita su har yanzu yana ɗaya mutuwan ne fa bai gama fita su.
Subhanallah.
Kana ji?
Ƙwarai.
Wallahi da faɗuwa zaɓe da fita jam'iyya, wallahi wanda duk ya ce ba zai da jam'iyya ba da kasan mutuwa aka yi. Wanda duk kaga an kare shi zaɓe, wallahi la ilaha illa da kasan mutuwa aka yi. Wanda kuma aka fita jam'iyyar shi da gwamnati aka fita aka koma wani ya ƙi ya zauna, wanda inda ke cikin shi yanzu yadda kasan mutuwa haka ne.
To.
So yanzu raɗaɗi ne suke ciki.
Raɗaɗi ne kawai. Don haka da na gaya ma kowa ganin laifi suke, kuma kowa iya nuna yarda ake, kowa iya mashi ƙarya ake.
To mu shiga cikin rikitan jam'iyyar APC tsundum. Kuna kallon al'amuran fa da ke kai suna komowa, kuma a yayin da kuka tinkara National Convention na jam'iyyar kunan da kwana 10, a jam'iyyar APC ko gaba da baya cikin matsala take na rikici, rikicin cikin gida. Babu jiha guda inda za a ce ba rikici, hatta da jihar ku ta Zamfara akwai rikici a jam'iyyar APC. Shin waya kuke kallon makomar wani convention da kuka tinkara yau? Jiya muna sauraron Sanata Marafa ya ce akwai shari'a 240 yadda an ka shigar ga jam'iyyar APC.
Shi abda nawa shi?
A to ban sani ba.
Sai ka tambaye shi nawa a gare shi, nawa ya sa?
A ban sani ba. Ai yana magana APC ta ƙasa ma, banda takuna.
Bari ka ji, Malam Anas, a siyasance duk jam'iyyar da ta yi girman APC, ta girman APC, dole sai nasa ta ƙara. Kuma ɗan jam'iyya idan ya gida a mashi daidai ba, a doka ta ba shi dama in ya gani ya je ya ƙara. Amma ƙarar wace iri ce?
Amma kan sanata ya ce dole cikin 240 ɗin ga ce guda ta nasara.
Billahi la ilaha illa huwa, ra'ayin shi ne ya faɗa, kuma kowa ya zo ga dama yana da ra'ayin da zai zo ya faɗa. Ka gane? Sannan wani issue na siyasa, jam'iyyar APC a Najeriya, in ka auna cikin kashi, ka raba ta gida, ka raba jam'iyyun Najeriya gida uku, ita ke da kashi
Gare ku don gwamna 23 gare ku.
In ka zo a North West kaɗai, gwamna guda ne wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba.
Tamba kuma ko shi asalin ɗan APC ne ta yi.
In ka je a Central, gwamna ɗaya ne.
Wato.
In ka je a North East, ɗaya ne.
Bauchi.
Ka gane? A North East biyu ne, da Taraba da Ok, akwai Adamawa.
A uku ne, akwai Adamawa. Ok, uku a North East.
Ka So in ka zo ka diba, ka diba, ka diba, ko gidanka ya cika da yawa, wanda sai ɗanka ma idan ba su abinci sai wani ya ce ai ba ya wani abinci ya yi kai ba ne. Amma dai abin da muka sani, abin da yake on ground, abin da muke gani ga dokoki, babu inda shugabancin jam'iyyar APC ya saba ma dokokin ƙasa ko na zaɓe.
Kai kana da wanda ya ne?
Ina da wannan yaƙi.
Aji yayi tambayar ki.
Sannan taron ƙasa is sacrosanct, babu abin da zai hana convention na APC.
Mu je ga tambayar ki.
A yanzu an saka Gwamna Bello na jihar Niger a matsayin shugaban riko na jam'iyyar ta APC na ƙasa. Anya kana ganin ba abu baya da kura ba kuwa?
To ya ce nake an saka shi? Shi da kanshi ya faɗa.
Amma ka ji kalaman gwamna El Rufai, ya ce Buhari shugaban ƙasa ce su cire shi, su cire Mai Mala, kuma su tabbatar Sani Bello ya kira ne visually, shugaban ƙasa zai attend, kuma Sani Bello ya conducting convention. Ga kalaman gwamna
Ka duba composition din na CCEC, ka duba ka ga yadda yake.
A
Waye deputy Mai Mala?
Ba wannan muke kallo ba yanzu, kalaman gwamnan Kaduna muke so, in kana da wata hujjar da za ta iya kare abin da ya faɗi, kuma ya ce umarnin shugaban ƙasa ne suka aiwatar.
Ni ban ga
Kuma Sani Bello yana da backing na gwamna 19.
Ni ban ga kalaman El Rufai.
To ya faɗa a Channels TV.
Ka gane ko? Sannan abin da na sani, shi Sani Bello da Abubakar Sani Bello, gwamnan jihar Niger, da bakin shi ya faɗa a headquarter jam'iyyar APC, ina wuri, ya ce an ce an cire Mai Mala kai ne, ya ce shi ga ya ji shi bai sani ba, shi is only an acting capacity.
Amma ce sun je su yi gyara, ya yi san da sako.
Abba cewa yanzu acting capacity, wanda kake acting capacity meaning shugaba bai nan. In sai da meaning na wannan abu, shugaba bai nan, shi annan. In shugaba ko ya dawo, meaning kenan shi zai jago da zaka maka mai acting capacity, to ba shi ba ne shugaba.
To amma kalamai El Rufai yana putting ma'ana.
Ni ban
To matsa shi ne ya faɗa a national TV channels.
Ni ban gani ba.
To ga abin da ya ce mun gaya mana.
So ni abin da mun gani,
Buhari ya umarce su da su cire.
Ni ina harkar jam'iyyar.
Ya ce ya Ai shi ya ce meeting ɗin da suka yi da Buhari kamin ya fice zuwa neman magani, ya umarce su na ɗai da su cire Mai Mala Buni, kuma su tabbatar Sani Bello ya yi taking over, ya yi organizing NEC meeting, wanda shi ya rufa ya ce Buhari alƙawarin zai je da virtually, sannan kuma ya leading Jam'iyya zuwa convention.
umarnin da aka yi.
Waɗanda saƙunan huɗu haka El-Rufai ya faɗe su, ya ce kuma sofa yana da backing na gwamna 19.
Shin da ta ka kowa is entitled to his own opinion. El-Rufai gwamna ne a jam'iyyar APC, is entitled to his own opinion.
Amma ba gwamnan da ya to kada ka cikin gwamnonin APC.
Ai da ya ce haka nan, me ka ga da suka rubuta ma hukumar zaɓe? Ne hukumar zaɓe ta rubuto? Na ga reply na hukumar zaɓe.
Ƙwarai.
Ta ce babu sa hannun chairman ko sakatare na jam'iyyar APC, don haka ba za su yi honoring wannan abu ba. Kuma request 21 days ma na notice of next meeting ko da ba a ba su. Ka gane Hausa?
A yan su.
To idan wane ne ke recognizing chairman na jam'iyya a ƙasa?
Hukumar zaɓe.
To ta ce ba ta ga sa hannun shugaba ba da sakatare.
Amma nan ɗakin Salisu Kwairo yake cewa tana son ta shiga aikin da ba nata ba, don ba ruwanta da matsalar rikicin jam'iyya.
Shi bai san dokokin zaɓe ba ne. Yanzu ya duba 20 wannan na amended dokokin zaɓe na ƙasa, yanzu ya karanta su ya gani. So idan har an cire shi, to ta yaya aka je aka cire shi? Ba za a iya cire shugaban jam'iyya ba sai an zo a NEC meeting.
Shi ne suka ce ga naɗin ya
Sai an NEC meeting ake cirewa, ba a cirewa before NEC meeting. Kaga ganin kenan dokoki na zaɓe da dokokin jam'iyyar APC ba ya cire ko wani abu. Don haka as far as I'm concerned, as far as ilimi da ke gare ni na harkar siyasa da wani abu, Mai Mala is still in charge.
Pending abin da
Wannan abin da NEC meeting ya yi, domin ba a iya cire mutum babu NEC meeting.
To ina so mu dawo ga kalaman gwamnan Ondo wanda ya yi bayan El-Rufai ya nashi hira cewa babban matsalar da Mai Mala Buni ya samu shine ya bari wasu gwamnoni ɗan yahu yahu sun zagaye shi. Hawan na ji Fani Kayode da kakkausan murya a Sam Channels TV yana cewa kuskure ne a dubi mutum mai daraja irin gwamna a kira shi cewa wai yana tare da 'yan yahu yahu, domin wasu gwamnoni su ma 'yan yahu yahu. Ya kuke kallon wannan kalima da ake jiwa, duk da yake su Salisu Kainuwa sun faɗa cewa ai wasu gwamnonin da na yi amfani da damar da suke da ita suka ba shi kuɗi ya musu buƙatocinsu, har ya reference da jihar Zamfara na ɗaya daga cikin dalilin da yasa za a zargi cewa yana tare da 'yan yahu yahu a ra'ayin shi nan ɗakin?
Wato wannan magana ma ta dariya ce. Ko kai matsayinka na shugaba a wannan ma'aikata wanda kowa ya san reputations naka da komi, in wani dube ka ce maka yahu yahu, shi ne yahu yahu. Kana da sana'a yi, kana da aikin yi, ka yi primary, ka yi secondary, ka je jami'a, ka yi wannan, ka yi nan gurma, ka yi wannan gurma, ka Allah ya kawo ka inda ake yanzu. So barantane idan wani ya taso ya dubi wasu ya masa wasu kalamai, to wannan kalaman kan shi yake ba a tsari na ilimi. Ka gane? Sannan idan ka ji wani ya ce maka wai an ba gwamna kuɗi ko wani gwamna ya ba wani gwamna kuɗi, wato ina ganin ya jahilci ma me ake ce ma gwamna ko me ake ce ma shugaban.
To kamar shi Shatima ya ce kun kashe sama ga biliyan 2 kamar a bari ku shiga PDP, APC, ya ce kuma yana da hujja. Shi da sam Shatima ya da kan gama canza.
Shi Ya ba shi Shatima kamar magana shi.
To me na zargin cewa kun kashe 2 biliyan ku shiga APC?
Ba jam'iyyar APC ta ƙasa, shugaba Muhammadu Buhari, ka yi hira da Yarima, ka ji abin da ya gaya maka.
Alaikum.
Mala da ya zo nan, ka ji bayanin da ya yi. Gwamna ya faɗi bayanansa da ya yi.
Sun zo bisa umarnin shugaban
Bisa umarnin shugaban ƙasa. So kuma a ce mutum shi ya kashe kuɗi ya shiga. Shugaban ƙasar Najeriya ya nemi gwamna Matawalle da ya zo ya shiga jam'iyyar APC domin ya mara masa baya. Yana da makotaka da jihar Katsina, shi dan jihar Katsina ne. Eh?
Haka.
Sannan kuma idan ya zai shiga kuma sai ya ba da kuɗi. Eh?
Gaskiya akwai alamar tambaya.
Akwai alamomi na tambaya wanda ya kamata abu ne, ka gane ko, na hankali wanda ya kamata mutum ya dube su ya ga me ya kamata a yi. Amma su gwamnoni ne, shi gwamnan Ondo gwamna ne, sauran gwamnoni duk gwamnoni ne. Don haka idan suka yi magana su ba za mu shiga ciki ba.
A bari can suna da inda za su
Can suna da inda za su haɗu, ko wannan su in ma ya san da wanda yake ta ya faɗa mashi, don in ka je ga meeting ɗin su kamar da ka san su buga suke wani sa'i, wannan kowa ya gaba, wannan bai ga matsayin su ɗaya, mukamin su ɗaya, babu wanda ya wani. Duk gwamna gwamna ne a Najeriya, duk gwamnan jiha gwamnan jiha. To amma da ya magana shi, na ga mai ba gwamnan shawara a jihar Zamfara ya kira da cewa mutane su daina washing dirty, suna kiran gwamnoni yan uwansu da wasu maganganu inda ba daidai ba, wanda ya kano for restaurants na mutane su tsaya cewa su tsaya baginan su domin kada A zo dattijo da dattijo ya yi maganganu wanda ba Kaga zai zama karafkiya, wanda ƙara tun daga sannan ma har yau baka sake jin wani gwamna ko wani ya fito ya yi ta magana ba, wanda wannan kuma bai rasa nasaba da tsawatarwa da mai girma shugaban ƙasa yi.
Abin zai zama karafkiya. To, to mun yi gangara.
Shugaban ƙasa ya
A yanzu muna sauran kwana 10 a National Convention, kuma babu jiha guda a Najeriya da nake tunanin APC ba ta da rikici. Ya kake ganin za a iya resolve rikitan APC nan da kwana 10? Kana ganin lokaci bai ƙure muku ba?
Malam, duk Najeriya jihar biyu ce ke da rikici, kuma jihar ɗaya ai resolving ɗinta wanda ba a gama ba.
Akwai rikici ke da akwai Sokoto, akwai Kano.
Babu Kebbi, babu Kano. Kano ai resolving. Babu Sokoto, akwai na Sokoto da kai ba ai resolving ba.
To Kebbi yaushe an kai resolving da Kebbi, tunda Aliyu ya ja daga ya faction?
Ba faction a Kebbi.
To.
Amma ba jiha ta bace, ba rana da ita, amma da Haka jihar Zamfara ma da faction a jihar Zamfara.
To yanzu mu ɗauki Zamfara. To ina kun ka aje wa'ancan da sun kai gungu sun ka ce su suna da nasu shugabanci?
Shin haba, wanda bai da Wanda bai da katin jam'iyya ake kiran shi dan jam'iyya?
Misali. To an zo wurin.
Ba su da katin jam'iyya.
Salisu Kainuwa nan wurin ya ce don Allah a faɗa muku siyasa ba da hauka ake yin ta ba. Shi yanzu a matsayin shi statutory delegate ne. To wanga convention din da za a je yanzu ka dubai Za ka je ce ka dubi irin shi wanda ya riƙa babu matsayin da bai riƙa ba a matsayin na lawmaker har ya zama house leader.
Sai an statutory delegate.
Wai ka ce wai bai isa ya je Eagle Square ranar convention ba, ce ai hankali bai ɗauka. Wai kenan ya ce ballanta za ka dubi irin Abdulaziz da ya haifi APC a Zamfara. Wai yari mai dubi irin Abdulaziz ya ce bai isa je kusa ga Eagle Square ba, ce to tsakani da Allah babu tsari na hankali cikin kalamanku. Amma don Allah yana roƙonku da shi da duk wanda ka jayayya zai gaisa da kuwa Eagle Square kuma zai je convention because shi statutory delegate ne.
Yana jin bai sa abin da ake cewa statutory delegate ba ko?
To kila sai ka yi mai fashin baki kai ya taka fahimta.
Abin da ake ce ma statutory delegate su ne tsohon gwamna, gwamna da mai ci
Da tsohon gwamna.
Da mataimakinsa, tsohon gwamna wanda ke jam'iyyar, tsohon mataimakin gwamna wanda ke jam'iyyar, tsohon sanata wanda ke jam'iyyar da sanata mai ci.
House of Reps tsoho da mai ci.
House of Reps tsohon ɗan jam'iyya Da mai ci, shi ma ɗan jam'iyya.
da mai ci.
Speaker mai ci, shi ma ɗan jam'iyya, da tsohon speaker ɗan jam'iyya wanda ke cikin jam'iyyar, deputy speaker tsoho ɗan jam'iyya Da sabon deputy speaker wanda ke ɗan jam'iyya.
da sabo.
Sannan ɗan majalisar jiha waɗanda suke ɗan jam'iyya.
Tsohi da sabbi.
A'a, ko masu ci, banda tsohi.
Ok, banda tsohi.
Banda tsohi.
To kila don kun ka sha bamban dan shi ya ce.
Banda ba, banda tsohi. Ɗan majalisa na jiha ba sa cikin statutory delegates.
Har tsohi har sabbi.
Sabbi masu ci, amma deputy speaker da speaker statutory delegates ne.
Ok, leadership, cikin leadership din kenan.
Cikin leadership, wanda yake tsohon ɗan majalisa ne amma speaker ko deputy speaker.
To kila shi da house leader mai kila.
Ka gane ko? Sannan idan ka zo kuma state working committee su 17.
Ko ire-iren ku kenan. Chairman, Vice chairman da
17. Ka gane? Sannan idan ka zo kuma local government party chairman su 14.
Su ma statutory delegate.
Statutory delegate ne. Local government secretaries 14, su ma statutory delegates ne.
14.
Sannan ɗan jam'iyya delegates waɗanda aka zaɓa a kowace local government mutum uku uku. Idan ka haɗa a jihar Zamfara muna da 142 statutory delegates.
Statutory and non-statutory ko? Tun da ka ce shi ne statutory and non-statutory tun daga da wanda aka zaɓo.
Statutory gaba Ka gane ko? 142. Dan majalisa na yanzu in ce duk ɗan majalisar da yi jihar Zamfara statutory delegate, ɗan majalisar delegate nawa za a kai?
To bai fahimci tsarin ba kenan ga bayaninka.
Bai san da abin yake ba ne. Amma da yana majalisa ne kuma ɗan jam'iyyar APC ne. Ka gane ko? Yanzu misali ai da yake magana Abdulaziz Yari, Abdulaziz Yari ba ɗan jam'iyya ba ne, bai da katin jam'iyya, to za ka tura shi delegate?
To amma
in ka je jiya ƙuri'a tana ka an create vacuum Duk inda ake medical litigation, an kawo da ba ɗan jam'iyya ba zai guda.
To amma ya ce ku faɗa mai sashe guda na kundin tsarin jam'iyyar ku da ya ce ana iya canceling register membership na ɗan jam'iyya. Ya ce shirme kuke yi, don babu inda constitution na APC ya ba ku damar ku soke register jam'iyyar wani.
Yana
Ya ce in akwai sashe yana so ku faɗa mashi.
Bai sani ba ne, zai karanta dokokin chapter ɗin constitution ɗin APC. Abin da APC take yi, ta ce duk anytime tana revalidation and registration of new members, za ta yi cancel all existing voters din abin da registers.
So akwai wannan clause?
Akwai shi, ka gane ko? Sannan kuma idan ta cancel wancan, za a yi, ai Abdulaziz ya yi revalidation ba ɗaya ba.
Yayi.
Ba biyu ba.
Recently yayi.
Ba uku ba, dukan su sun yi. To yanzu an samu sababbin shugabanni sun shigo, da gwamna da mataimakin gwamna da yan majalisa. Aka ce to waɗannan mutane, an soke wancan ƙuri'a, don haka wanda duk ke so ya ci gaba da ɗan jam'iyya zai rijista. To ba ba yana da wancan rijistar ba?
Yana da.
Ya zo ga sabuwa. Rikiji ba yana da wancan ba? Ya zo ga sabuwa. Mamudu ba yana da wancan ba? Ya zo ga sabuwa. Aminu Sani Jami ba yana da wancan ba? Ya zo ga sabuwa. Abu ba yana da wancan ba? Ya zo ga sabuwa. Dukkan su ga sunan, sai su kadai yake don su ba suke shugabanci ba. Duk shugabanci ba dole ba ne sai kai.
Haka ne.
Amma idan aka ce ga tsari yadda ake yin abu, ka gane Hausa?
Ƙwarai ko.
So kada mutum ya zo ya shiga ciki.
To yanzu kuna da 'yan takarar ciyaman biyu. Da development da muka samu, an ce shugaban kasa ya ce ba maganar zoning, a bar takarar shugaban jam'iyya buɗe. Jiya muka ga wannan statement din. Yanzu Zamfara kuna da ɗan takarar shugaban jam'iyya biyu, akwai Sani Abdullahi Shinkafi, akwai Abdulaziz Yari. Shin ya za ku reconciling wani ya bar wani cikin su don kakku ta haifa baƙi?
Da Allah ka bari, Abdulaziz na gaya ba dan jam'iyya ba. Kar ma Allah kanka.
So kai kana ra'ayi irin na Yarima cewa bai iya zuwa wurin convention kenan?
Ga mu gani ba 26 sauran kwana nawa?
Saura kwana 10.
To ba sai ya je ba.
To.
Kana ji? Ba sai ya je ba.
To iya je ne zai faru?
Allahu alam. Ka gane?
Now.
Akwai bayanin da Shettima yi.
To wanne daga ciki?
Na cewa 'yan majalisa yara ne.
Wadai ko ya faɗa cewa sun ta lalabe ne har sun yi 'yan tasha an samu riƙa zuba musu.
Shi a tsari na siyasa ya kamata ya gane a Najeriya an samu shugaban ƙasar da aka taɓa yi ma shugaban ƙasa gaba ɗayan da bai aure ba yana sama ya aure. Sannan 1979 lokacin su Shagari da ɗan majalisa na aka kai a majalisar ƙasa wanda 'yan shekara 19 ne, 20 da wani abu, majalisar ƙasa ba ta jiha ba. So maganar ya ce yara, idan ba kai gurin yaro ba za ka yi kai me yasa ya haihu shi?
Maza ɗaya na suna tasowa.
Kuma ga ɗayan shi suna girma har don su gaje shi. Sannan akwai wata magana da yi ta ban mamaki, yake cewa wai deputy gwamna ya gaji kuɗi wurin baban shi.
Mai arziki ne.
Mai arziki ne. Mun jiya shi ya gaji kuɗi. Allah bai hidda wani cikin wani.
Ƙwarai ko yana hidda matacce cikin
Wa tukhrijul hayy min al-mayyit tukhrijul mayyit min al-hayy. Allah ya hitar da rayuwa cikin matacce, Allah ya hitar da mai arziki daga cikin matalauci.
Ƙwarai ko ba ruwan Allah.
Allah ya hitar da talaka talak talak daga cikin mai arziki. Allah ya hitar da mai ilimi daga cikin jahili. A hitar da za a yi daga cikin mai ilimi. Ga sunan Allah ya nuna ayoyin shi ko ina.
Misalai da yawa.
To wannan su daina fariya. Su daina fariya, wannan fariya ce. Ka duba ka ce wani mai arziki ne ya gaji arziki.
Fahari ya shiga.
Alfahari ya shiga, kuma billahi la ilaha illa duk wanda ke tare da zai nasara. So yana kira gare shi su daina kalamai na fariya. Fariya, annabin Allah Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, a zuciyar shi ya nasa mala'iku da aljanu da ke ɗauke da shi, a zuciyar shi ya nasa cewa waɗannan wanda suke ɗauke da shi ya fi su. Allah ya umarni ya sake shi ya faɗi, aka sako annabin Allah ya faɗi. Ya ce ya Allah ni na maka wannan, ya ce mu nuna maka mu muka baka mulkin ba su ba ne ba kai kana kanka ba. Yi ma Allah tuba aka maida mai duka mun yi da komai ci gaba da tafiya. So ina kiran su da su daina farayya, arziki Allah ke bayarwa.
Gaskiya.
Shi ya ba su, ko muna kyauta daga can Allah na iya ba kowa.
Ba ruwan shi.
Idan Allah ya ɗauko su ya girmama su ya ba su wadata, Ta arziki. Abin da nake tsammani daga gare su, ya ce ai mataimakin gwamna da aka tsige ya gina makaranta wuri kaza, ya ba da gudunmawa wuri kaza, ya yi islamiyya wuri kaza, ya yi kaza, ya ba da gudunmawa ga talakawa da wane ne da wane ne. Ba maganar kuɗi ba ne a Alaji. Billahi la ilaha illa su kuɗi ba su da amfani. Sai ya mutu ya bar su, ɗan shi wani ya ya kwanta ya sha giya ya ci mata da su, ya rasa da zai, amma ya yi abin da zai taimaki al'umma da addinin shi, ya yi sadakatar jariya, ya yi waƙafi da mahaifa da wasu domin samun nasibi da taimakon Allah a gaba.
Shi magana.
Wannan shi ne, saboda ina son ya gane cewa idan har shi ya gaji arziki ga baba ne, to shi baban shi ya gada ga baban shi. Ni'ima ce ta Allah, Allah ya ga dama ya ba su. So su daina kariya.
To, akwai wani abu ko ka tsaya? Masu kallon ma nan za mu ja akala wannan tattaunawa da muka yi da kakakin jam'iyyar APC na jihar Zamfara, Malam Yusuf Idris. A kalamai ne waɗanda yi kusan in ce mafi rinjaye mai da raddi ko kuma wani zancen Shatima Rijiya, sakataren jam'iyyar PDP na jihar Zamfara. Idan kila shi Shatima ya ga akwai buƙatar ya hito ya yi inkarin wasu daga ciki kamar yadda doka ta ba da dama, za a ba shi dama. Shi ma in ya bijiro da wasu sabbin, mu sake ba Malam Yusuf Idris dama. Dama ita ne demokaradiyya magana ce ta ra'ayi da kuma ba da bahasi, kowa ya ji gaskiya al'amari, jama'a su za su hukunci. A madadin dukkanin wayanda suka shigo domin ganin wannan shirin ya zo muku da kuma babban bako Malam Yusuf, muna godiya. Ni ana Sani Anka nake ce muku ma'asala.